Kar da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana, kar na kasa gane kaina, kin watsa duka lamburana, ni zana rayu da ke a duniya. Kamar mu ɗanya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya. Rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke. Kar da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana, kar na kasa gane kaina, kin watsa duka lamburana, ni zana rayu da ke a duniya. Kamar mu ɗanya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya. Rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke.
Hello?
Kar da ki ɓata lokacina Duhun dare ko rana.
Ya ake ciki? A'a, kin gani yanzu za ki gani.
Kin watsa duka.
To shi kenan, sai na taho.
Ni zana rayu da ke a duniya. Kamar mu ɗanya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya. Rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke.
Na'am, Fasilat.
Kar da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana, kar na kasa gane kaina, kin watsa duka lambura. Kar da ki ɓata lokacina cikin
Wannan shine burinmu. Insha Allah za mu ci gaba da taimakawa wanda ba su da galihu.
A wannan shine kaɗan daga cikin ayyuka na alkhairi da Hajiya Mufalahit take aikatawa. Yanzu haka ta ɗauki nauyin almajirai sama da mutum 50 inda za su je su yi karatun boko har zuwa ƙarshen shi. Yanzu kuma za mu dangana zuwa ga gidan marayu, a inda nan ma za ta je nata ayyuka na alkhairi.
Ban gudun wuya na shirya. Rayuwa na yi da ke, ni zana rayu da ke a duniya.
Haidar, na gajiya na gida.
Kamar mu ɗanya da ke ki tausaya.
Wannan su ne ragowar files da suka rage.
Gudun ta wuya na
Yanzu me ya rage mana?
Eh, akwai ragowar sarƙoƙin zinare da gwalagwalai.
Waɗannan ina ga ka bar su a wurinka, ina tashi buƙatar su zama.
Ok. Hajiya, jikin Alhaji kuma?
A jikinsa alhamdulillah da sauƙi.
Kar da ki ɓata lokaci.
To shi kenan. Ka gaida gida, Haidar. Na gode.
Kare na kasa gane kaina, kin watsa duka lamburana, ni zana rayu da ke a duniya.
Kamar mu ɗanya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya.
Haidar, kana ina?
Rayuwa na yi da ke.
Ka same ni a gida yanzu.
Mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke.
Haidar, wannan shine abin da nake so ka yi. Haidar, kai abokin ɗana ne, ɗan mama. Ɗan mama shi ya kaka wurina. Amma ni na haife shi, ko in faɗa ko ka in faɗa, duniya ma za ta faɗa. Na tsoku ba iri ɗaya ba ne, hankalin kuma ba iri ɗaya ba ne. Wannan shine dalilin da ya sa na ɗora ka akan wannan aikin. Da fatan za ka riƙe amana kuma za ka ɓoye min sirri. Shikenan, za ka iya tafiya.
Tashi lafiya.
Na gode.
Zana mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke. Kar da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana.
Hello? Okay. Suna sa wurin sanar da. Okay, to ba damuwa.
Kamar mu ɗanya da ke ki tausaya.
Duk ba wanda ya jawo wannan abu face Musin. Kuma matuƙar bai janye ƙudurinsa na ɗaukar fansa ba, kamfanin nan ba zai ƙara samun komai ba.
Wannan gaskiya ne, Haidar. Ni da kaina na san da wannan. Shi yasa gashi tun wannan abin bai zo haka ba. Tun tale-tale na same shi ne masa magana. Na ce, ɗan mama, ka kula. Kar ka je ka jefa kanka cikin tashin hankali. Amma ka dube shi yanzu. Ka duba ka ga situation ɗin da muka tsinci kanmu a ciki. Yanzu tun farkon abin nan ina jan kunnen ka da ka ɗauka mahaifinka yanzu zaka ga yana kwance. Da mahaifinka bai shiga wannan halin ba. Da ba mu shiga wannan halin ba, da ba mu tsinci kanmu a matsayin da muke ciki a yanzu ba.
Kare na kasa gane kaina, kin watsa duka lamburana, ni zana rayu da ke a duniya.
Haidar, yanzu me tunanin ka ne a
Mafita ɗaya ce, mu tattara ragowar hannayen jarin mu sasa a kasuwa domin cimma burinmu na gaba.
Rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke.
Shikenan.
Zana rayu da ke.
Zan yi tunani akan haka.
Zana mutu da ke. Kar da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana, kare na kasa gane kaina.
Yaudara a soyayya.
Ni zana rayu da ke a duniya.
Hello?
Kamar mu ɗanya da ke ki
Na'am Haidar.
Ban gudun ta wuya na shirya.
Babu matsala Haidar, ka je ka jiyo min duk abin da suke cewa a gun, in ka ji sai ka kira ni ka gaya min, kar ka damu. Babu matsala Haidar. Na gode. Yes.
Da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana, kare na kasa gane kaina, kin watsa dukkanin birana, ni zana rayu da ke a duniya. Kamar mu ɗaya da ke ki tausaya.
Musin, matuƙar kana so ka samu zaman lafiya, sai ka rage wannan shaye-shayen da kake.
Wannan shaye-shayen da nake yi baya ɗaya daga cikin abubuwan da suke damuna a yanzu.
Na san da haka. Amma ka san yana ɗauke da kaso 50 cikin 70 ko?
Ban yi taka ba. Amma yanzu menene mafita?
Ai Musin, babban mafita a talaka kawai shine ka fita harkar yarinyar nan. Gaba ɗaya ka manta da ita saboda ta riga ta ma nisa.
Na nufin ita ce kawai mafita?
Ita ce mafita a tattare kai, Musin.
Shikenan.
Kare da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana, kare na kasa gane kaina, kin watsa dukkanin birana, ni zana rayu da ke a duniya. Kamar mu ɗaya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya. Rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke. Kare da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana, kare na kasa gane kaina, kin watsa dukkanin birana, ni zana rayu da ke a duniya. Rayuwa na yi da ke.
Hello? Na'am, Umma? Na'am. Eh wallahi. To shikenan, yanzu zan bayar a kawo miki. Eh, yanzu yanzun nan ba zai daɗe ba. To shikenan. Eh. A'a, ba zai daɗe ba, yanzu zan bashi ya kawo miki.
Tun da na miki magana a cikin ki kula ne, me yake faruwa? Happy birthday, ‘yan mata.
Lafiyanka? Kana da hankali?
Kare na kasa gane kaina.
An ce maka ni irin matan nan ne da kuke bi 'yan iska?
Yau ƙarshen Musin ya zo.
An mare ka.
Tun kafin ma taɓa kika mare ni. To bari in ƙara taɓa kin ma sai in ga abin da zaki.
Kana sake matsowa kusa da ni sai na ma fiye da hakan.
Ban gudun ta wuya na shirya.
Kina
Rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke.
Kika ga wannan abu? Kai! Tab, yau in na dora a YouTube channel ɗina zan samu followers. Yau na kawo ƙarshen Musin Abdullahi. Yau na cimma nasara akan makina.
Kai, ba ki ɗauka.
Kai, me haka?
Wannan!
Kare da ki ɓata lokacina cikin duhun dare ko rana, kare na kasa gane kaina, kin watsa dukkanin birana, ni zana rayu da ke a duniya. Kamar mu ɗaya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya. Rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke, zana rayu da ke.
Zana mutu da ke. Kar da ki ɓata lokacina.
Ke baki san me ya faru ba ne?
Haba Muflihat, ko me ya faru? Ranar birthday ɗina ga kin zo ana tsakiyar birthday? Sai da aka zo za a yanka kek in neme ki in rasa a matsayin ki na aminiyata?
Ki yi haƙuri, ana gab da za a yanka kek ne kawai in gaya miki mama ta kira ni. Sai na ɗan zaga saboda gun akwai hayaniya, bana son in receiving call ta ji. Kin gane? Ina fita kawai in gaya miki wani daga cikin samari wanda suka zo birthday nan. Kawai yana nema ya ci min mutunci. Sai kawai na gan shi a kaina ƙoƙari yake ya taɓa ni. Ni ko na wanka mai mari.
Kai? Kika mare shi? Baki san ko waye shi ba?
Me yasa ba zan mare sa ba? Saboda ni duk wanda zai ci mutunci na ba abin da ba zan iya mai ba.
Gaskiya ki daina irin wannan saboda wasu idan ka mare su sai sun ɗauki fansa.
Ni kin ganin nan ba babban mataki ba ko me in dai akan baka san darajar ƴa mace ba, ba abin da ba zan iya yi ba.
Shikenan, na fahimce ki.
Kamar mu ɗanya da ke ki tausaya.